Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Salisu Baffayo, zan kasance tare da abokin aiki
Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano.
To dan uwa, barka da juma'a.
To Salisu, da fatan muna lafiya.
To alhamdulillah dan uwa.
To Allah ya amsa ibadunmu.
To da me zamu buɗe labulen shirin a yau?
To ai ka san 'yan kwanaki da suka gabata, ka san al'amuran tsaro a cikin wannan ƙasa tamu suna ta ci gaba da sauya salo. Ana ƙara samun abubuwa da suke ƙara janyo al'umma yin rayuwa cikin zulumi da tashin hankali.
Ko shakka babu, domin ko a wannan mako da muke shirin ban kwana da shi an ga ibtila'i a wannan ƙasa, musamman ma a wannan yanki namu na arewa.
Kwarai da gaske, akwai jihar Niger yadda Kagara ɗin nan aka samu yadda 'yan bindiga suka je suka yi awon gaba da wasu ɗalibai da har yanzu ka san ba a ma gama tantance adadinsu ba, kuma har yanzu ana ci gaba da wai tattaunawa ne tsakanin gwamnati da su waɗannan 'yan bindiga da suka je suka ɗebe su.
To kaga kusan wannan ba shine karo na farko ba, kamar yadda aka gani a baya.
Kwarai da gaske.
Waɗannan 'yan bindiga sun taɓa kutsawa makarantar sakandaren Kankara da ke jihar Katsina. Suka yi awon gaba da waɗansu ɗalibai sama da 300.
Ka san kuma wannan a lokacin sai da ya janyo ba iya jihar Katsina ba, kusan makwabtan jihohi gaba ɗaya sai da suka ce a rufe duk makarantun kwana da suke irin waɗannan yankuna, a takaita barazanar tsaro da take fuskantar waɗannan makarantu.
Ciki har da nan jihar Kano, kuma ko a wannan lokaci ma can jihar Niger ai an ba da umarnin rufe dukkanin makarantu domin ɗaukar mataki na ba da kariya ga raguwar ɗalibai da ke karatu.
To ko da dai an ga motsi da gwamnati ta yi na yiwuwar ta ɗauki mataki don kawo ƙarshen matsalar ko kuma dawo da waɗannan ɗalibai ma da aka sace. To amma ka san fa a gefe guda ministan tsaro Bashir Salihu Magashi ya yi waɗansu kalamai masu ɗaukar hankali.
Kalamai ne da ke nuna cewa kusan gwamnati ba za ta iya abin ita kaɗai ba. Dole ne al'umma su ma su tashi tsaye domin ba wa kansu kariya dangane da abubuwan da ke faruwa na taɓarɓarewar tsaro.
To waɗannan kalamai sun samu fashin baki da fahimtar mutane kala-kala. Wasu na ganin cewa gwamnatin alama ce ta cewa ta fa gaza kenan.
Ko shakka babu, musamman ganin cewa gwamnati ce da ta shigo domin tabbatar da tsaro saɓanin abin da aka gani a gwamnatin baya.
Wannan shine abin da ya sa guda cikin hadimai ga shi ministan tsaro Bashir Salihu Magashi, wato Dahiru Ahmad Mai Hudadu, ya shigo wannan fili namu domin yin waɗansu jawabai a matsayin kariya.
Amma abin da yake nufi, yana nufin cewar sai al'umma sun taimaka ma gwamnati, sun taimaka jami'an tsaro. Wani shawara zai bayar, wani kiransa za a yi a zo a haɗa kai da shi don a yi wannan abin, ya guji wannan abin ya kauce. Wani yunkuri zai yi lokacin da ake ya taɓuka wani abin, sai kaga Allah ya taimake mu an yi nasara. Addinin Musulunci ne ya nuni da cewar mutane su kare kansu. Haka duk waɗanda suka yi imani da Allah, idan an zo za a cutar da su, da ɗan abin da suka dogara da shi, in suka taɓuka wani abu, sai Allah ya taimake su a cikin wannan abin, sai kaga an yi nasara, ba a zuba gwamnati ido ba kawai.
To amma maganarsa ai ta fi kama ga cewar mutane su ma su yi shirin ko ta kwana, idan mutanen nan sun zo su ma su tunkare su.
Ai an masa tambaya kuma ya ba da amsa akan cewar kada mutane su ɗau doka a hannunsu. Ita gudunmawa ko kare kai, yin addu'a ma yana ɗaya daga cikin kare kai, kamar yadda tun da mai girma ministan tsaron Najeriya ya bani dama, kullum umarnin da yake bani in nazo gidan rediyo, mutane su taya shi da addu'ar Allah kyakkyawan niyyarsa ta ya sama al'ummar wannan ƙasa aminci da salama, Allah ya dafa masa a cikin. Ina ɗaya daga cikin waɗanda nake iya ƙoƙari a wajen kare wannan abubuwa da ake yi, wanda kuma shi yake ba da dama kuma shi yake umarta ta.
To dan waƙa ji Ɗahiru Mai Wudadu.
Hadimi ga ministan tsaro wato Bashir Magashi.
Ko shakka babu.
To kasan Bafayo, a yayin da ake tsaka da wannan al'amari kan al'amuran da suka shafi kuma gudanar da mulki, akwai manya-manyan ƙalubale waɗanda wasu suna danganta su da cin hanci da rashawa.
Kaga batun rashin wannan dan uwa shi ma yana ɗaya daga cikin jigon abin da ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ce za ta fi mai da hankali a kai.
Wadda idan zaka ƙari kuma akan manufarta, dole sai ka haɗa da manufa irin ta tattalin arziki, wanda ake ganin tun bayan da ta karɓi mulki tattalin arzikin ƙara taɓarɓarewa yake har zuwa yanzu.
Wadda kaga har jam'iyya mai mulki take ganin cewa idan wato jam'iyya babbar mai hamayya kenan ta PDP ta karɓi mulki, za ta ce fanar da kadarorin al'umma, kwatankwacin abin da aka ji ta bakin shi ɗan takara Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
To sai yanzu sai Ganin an ƙi cin biri an ci dala, Salisu.
Ma'ana an dawo dai kan wancan magana ta cefanar da waɗansu kadarori domin taimakawa gwamnatin cike wasu gibi da ake ganin za a iya cike kunshin kasafin kuɗin shekarar 2021 ɗin nan da muke ciki.
Tun makonnin baya aka jiyo ministar kuɗi tana tabbatar da cewa dole ne fa sai an cefanar da wasu kadarori, daga ciki kuma har da waɗannan dai matatun mai da shi Atiku Abubakar a baya ya ce sai ya cefanar da su idan ya hau mulki. Wannan ce ta sanya guda cikin masu hamayya da gwamnatin, wato Jafar Sani Bello, ke ganin cewa daman fatin farko batun cefanar da waɗannan kadarori da shi Atiku ya yi abu ne da yake kan tsari kuma da daidai da manufa ta tattalin arziki. Duk da cewar dai gwamnatin da ke mulki a yanzu ba ta zo da cikakken tsari kan manufofi na tattalin arziki ba.
To fa.
Babban abin takaici shine wannan gwamnatin ta wawure kuɗaɗen ajiya na account account ɗin mutanen da ba su taɓa su ba, sun mutu, masu su suna kotuna, ba a gama shari'a ba balle a danka musu kayan su, ta ce ta ara. Ta wawure kuɗaɗen da suke wajen ajiyar musayar kasuwar Shinku, ta ce su ma ta ara. Yanzu ta kai farmaki ga kuɗaɗen 'yan fansho, su ma za ta ara. Ƙasar ce a karye take kat. Babu wani abu da yake motsi banda abubuwan da suke kashewa wajen biyan zarafin kan gabansu da bukatun gabansu.
Ya amma Jafar, ai kuma kun biya bukatun gaban naku a lokacin da tattalin arzikin yake da kwari, kuma ake zargin ku ne kuka yi mashi ma fata-fata. Baka jin su yanzu akwai buƙatar a ɗaga musu kafa, a yi musu uzuri cewa tattalin arzikin ya fuskanci mashashara?
Irin bukatu aka biya da aka yi ma tattalin arziki fata-fata? An ka bar musu shinkafa buhunta ₦8,000, aka bar musu madara sachet ₦20, aka bar musu canjin dala ₦175, aka bar musu ƙasa cikin hayyacinta, babu kidnapping, babu kwasar 'ya'yan mutane a arewacin Najeriya, babu taɓarɓarewar tsaro a arewa maso tsakiya, babu taɓarɓarewar tsaro a arewa maso yamma. Sun zo sun haifar da taɓarɓarewar tsaro, sun rugurguza tattalin arzikin ƙasa, yunwa da talauci da fatara da rashin aikin yi yayi wa al'umma yawa, kuma duk an kwashe kuɗaɗen nan sun yi zarafin gababuwansu da su, su mai da ƙasar yadda take da. Kai ɗin nan an ce a mai da ƙasar yadda take baya, ba za ka ƙi ba.
Excellency Jafar Sani Bello, ɗaya daga cikin wanda ya nemi tsayawa takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP shekarar 2019.
To Salisu, ni kaina abin nan fa ya ɗauki hankali na da aka ce za a cefanar da waɗannan kadarori, kuma ka san cefanar da su iya zango ne daga 2021 nan fa zuwa 2022 wai dan a aiwatar da wannan kasafi.
To kaga dai kusan wannan masomi ne ko ɗan baki nan ɗan uwa, domin ko kaga akwai shekarar 2023 ai.
To shine kafin dai su gama mulkin su ba?
Eh, wala Allah ko watakila ma iya cewa idan tattalin arzikin ƙasar bai farfado ta hanyar kuɗaɗen da take samu daga ɗanyen mai ba, kusan dai ana jika.
Wanda kuma kaga Salisu, sai dai mu yi addu'a domin ba mu san me nan gaba za ta haifa ba, tunda har kafofin samun kuɗaɗen yanzu gashi sun fara yin karanci.
Ko shakka babu, sai dai ana ganin kamar man fa ya ɗan ɗaga a kasuwar duniya.
Eh, mai ya ɗaga, amma shi talaka kuma a Najeriya yana ci gaba da kokawa, tunda ka san har yiwuwar ma ƙarin farashin litan nan fa ana tunanin za ta kai ₦170 nan kusa.
Bayan kuma shi kofofin da yake samu kullum ana ci gaba da garkame su.
To shine Allah ya mana ji na gari.
To amma ka san dan uwa, duk da wannan ƙalubale da gwamnatin ke fuskanta, akwai wasu bangarori na hukumomin gwamnatin da ke ci gaba da ganin cewa an agaza wa al'umma.
Akwai haɗin gwiwa da masu sauraro in ba ku manta ba Honorable Mujahid Zaitawa, babban hadimi ga mataimakin shugaban majalisar dattawa, ke yi a ƙarƙashin wannan kwamitin na yaƙi da shaye-shaye. Haɗin gwiwa ne tsakaninsa da kwalejin aikin gona ta tarayya da ke nan Kano domin sabunta tunanin wasu daga cikin waɗanda suke yin wannan ɗabi'a ta shaye-shaye tare da kuma ba su jari na dogaro da kai.
To a wannan gabar shi Honorable Musa Mujahid Zaitawa ya zo jinjina wa shi Dr. Yusha Gwaram, shugaban ita wacce kwaleji, domin namijin ƙoƙarin da yake na haɗin gwiwa da wannan majalisa wajen ganin cewa an horar da waɗansu matasa dabarun dogaro da kai.
Wanda ya ce hakan zai taimaka wajen bunƙasar tattalin arziki.
Yadda muka ɗauko project ɗinmu akan tallafawa da ba da jari da kuma na samarwa da matasa abin da za su yi na dogaro da kai a rayuwa, musamman yanzu muna da mutum 26,000 a ƙasa wanda muke ƙoƙarin sadar da su da dukkanin wannan opportunity, wanda ba sai sun dogara da aikin gwamnati ba, za su samu sana'o'i ƙanana wanda za su iya riƙe rayuwarsu kuma su inganta, musamman yadda ake koyan yadda ake haɗa abinci na kaji da na dabbobi da kuma na kifi, da kuma yadda ake koyar da yadda ake sarrafa chemical ɗin da ake zubawa gonaki. Wannan abubuwa ne da yawa da muka yi ƙoƙarin zama da wannan purpose mai ilimin da basira da Allah ya bashi dama a ƙarƙashin wannan ɓangare na har College of Agriculture da yake ƙoƙarin koyar da yara course na wata 6 akan wannan tsari, wanda muke ganin cewa in Allah ya yarda idan muka ci gaba da yin sa, yaran da suka karatu suka koma shaye-shaye ba su da abin yi, yanzu za su samu abin yi.
Ita kuma ba za ku tallafa wa matasan ta wata hanya ba sai ta aikin da aka ce kun yi wa siriri da shi?
Ai duk abin da kake faɗa abu ne da gwamnatin mu ta fi ba shi tasiri, ta fi ba.
Bashi goyon baya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tun da ya hau shugaban ƙasar Najeriya ya hango cewar nan gaba mai ba zai iya riƙe ƙasar nan ba.
Honorable Musa Mujahid Zaitawa kenan.
Hadimi ga Omo Agege.
Mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasa.
To Salisu, sai mu je ga kalaman Alhaji Ibrahim Gobso Ƙofar Ruwa, batu kenan akan takaddama tsakanin wakilcin ɗan majalisar tarayya na yanzu a ƙaramar hukumar Dala da kuma gidan Kwamar Alasan Uba Idris.
Kasan shi ma tsohon wakili ne a ƙaramar hukumar Dalan.
Kwarai da gaske.
Wanda kuma ya yunƙuro wajen tallafawa matasa a kwanaki har da raba musu ma kwamfutoci.
To shi Gwabso yana ganin cewa akwai cika da mamaki a ji akwai waɗanda suke sukar ƙoƙarin shi Kwamar Alasan Uba Idris na tallafawa waɗancan matasa.
A lokaci guda kuma suna ganin shi wakili mai ci a yanzu kusan a iya cewa
ya gaza ba?
Mu da suka yi nasu hayaniyar ba mu zo mun tanka musu ba, kuma mun san abin da suka aikata ba daidai suka yi ba. Dan faɗa shi wannan beban ya haɗa a ƙaramar hukumar da.
Waye ya abin alheri?
Alhassan Uba Idris shi abin alheri, saboda mutumin da aka kirawo izo ya bayar da employment ɗin wannan kwamfutocin da ya bayar, mutum ne mai daraja a Afirka, Malam Ibrahim Shekarau, da hannunsa mai albarka ya ɗauka ya ba wa'annan mutanen. Amma suna su a daidai sauran da suka bayar suka haɗa faɗa babur ɗaya mutum 10, kaji wani a cikin 'yan gidan Alhassan Uba Idris ya zo ya tanka musu baburin da aka ba Alhassan Gwammajan ma ya zo ke ta wannan babatun akan su. Billahi allazi ba batir duk baburan da ya bayar.
To laifi ne dan ba
Billahi lazi laifi ne Khalid, tun daga shi an yi abin alheri suna kushewa. Daga wannan nake ga yan dan dinsha ma kar su kuma zaɓa wannan beban na ya kudima na Dala, saboda su zan tako motion ɗora shi a Dala ma irin ta siyasa, mu kawo shi dan dinshi, mu nuna mutanen dan dinshi cewa wannan wakilan kasa kuma zaɓar sa ya kasa zuwa ya gaya gwamna a gyara musu wannan titi. Ina wakilci a wannan harkar?
To su zaɓuwa.
Su zaɓa Alhassan Uba Idris, saboda shi kai musu fitila kwatar da ta taso ta ƙofar Dano zuwa bayan gida na Alhassan Uba Idris.
Amma shi ya ce yana da buƙata.
Ko bai da buƙata, mu za mu kai shi kotu in bai ji ba. Ai Alhassan Uba Idris shine mutumin da ya kamata a sa a gaba.
Alhaji Ibrahim Gwabso Ƙofar Ruwa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Dala.
To kasan ana cikin wannan tsokaci, Salisu, ake kuma ci gaba da yin muhawara game da batun yi wa 'ya'yan jam'iyyar APC sabuwar rajista.
Rijistar da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale a matakai daban-daban.
Kwarai da gaske, Ƙofar Audu a Tuɓe yana cikin waɗanda suke jefa ƙalubale ta fuskar yadda ake aiwatar da wannan aiki na sabunta rajista.
To gani yake ta yaya za a ce idan za a yi maka rijista sai ka ba da kuɗin hoto?
Yanzu mutumin ƙauye yana fama da dawa, yana kuma da mutum 10, aka ce sai ya ba 2,000, to gabaki ɗaya wannan mutanen ba za su yi rijista ba, dan ba zai iya bayarwa ba.
Amma shi Ganduje ne ya ce ya tsara ga yanda ya ce a yi rijista, ko kuma uwar jam'iyya ce ta ƙasa ta ce ga abin da za a yi?
To ai uwar jama'iyyar tana ƙarƙashin shi, saboda haka ne na zo ni in roƙi arziki a nemi wani mai foto ɗin a zaunar da shi ya ika ɗaukan mutane ana fawa.
Amma baka ji wasu suna cewa dama jam'iyyar ta yi babata al'ummar ƙasa, shi yasa yanzu babu wanda ma yake fitowa yake zuwa ya je yanki waccan katin rijista?
To ai baka sani ba ne ko baka ba, in Allah ya baka shugaban ƙasa sai kayi, in duk duniya ba a ƙaunar kan Allah ya baka sai kayi, ko baka ba. Wannan rashin tawakkali ne yake sa muke faɗin haka.
To amma me yasa ku a baya kuka dinga kalubalantar ita gwamnatocin da suka gabata a baya na cewar ba su iya ba?
Yanzu in bana ƙaunar ka kana auka ruwa sai in ruga da gudu in ce ka taya min da ƙura.
Baya su ma kin nasu ne yasa kuke cewa ba su iya ba?
A mu dai kawai abin da suke shukawa a baya din ba kamar na yanzu ba, ko ba haka ba.
To sai dai Salisu, a yayin da Ƙofar Audu a Tuɓe ɗin ke wannan lafazi, akwai Halima Iliyasu Mandawari, SSA Radio.
Kwarai da gaske, ta zo ne domin yaba wa ɗaya daga cikin matasan jihar Kano, wato Shamsu Mai Gwal Sagagi, bisa irin gudunmawar da ya bayar ta siyan na'urar ɗaukar hoto domin sabunta rijistar 'ya'yan jam'iyyar APC.
Na ga yaron nan ya sai kyamara takanar ta Kano ya bayar a dinga yi wa mata hotuna lungu da saƙo, har gidaje ake bi ake yi wa mata hotuna wai dan su zo su yi harkar wannan katin jam'iyya. Don haka mu duk inda mutum ya abin alheri dole mu yaba masa.
Kenan jam'iyyar bata shirya ba sai wani ya shigo ya tallafa mata.
Yo ai kowa dole ne i shiga, domin ci ma dan Kano ne kuma masoyi ga deputy gwamna. Wannan yaro da na bincika sai aka ce ai yaron mai girma deputy gwamna ne, ya saba irin wa'annan abubuwan alheri, Shamsu Mai Gwal, a ƙaramar hukumar Birni da Kano su ta gaba ɗaya. To shi isa na ga ya cancanta lallai in yi kira ga matasa su yi koyi da Shamsu Mai Gwal, kuma na ga cewa ya cancanta in sanarwa da mai girma deputy gwamna wannan abin alheri da wannan matashi Shamsu Mai Gwal yake yi a kansa. In ya sani ma, in ma bai sani ba, yaron nan an ce babban masoyi ne na mai girma deputy gwamna, mai kuma masoyin mai girma gwamna ne da
Amma ke da aka ce yanzu katin ma wasu ba sa yi.
Ai zance ne mu kati ma a ƙaramar hukumar Gwale har ya ƙare.
Hajiya Halima Iliyasu Mandawari kenan, Salisu, SSA Radio ko?
Kwarai da gaske. To akan da ya batu na wannan rijista, dan uwa, idan baka manta ba, wakilin al'ummar karamar hukumar birni ya koka bisa rashin bashi damar yin wannan rijista ko kuma karɓar ta.
Duk da cewa kowa yana cikin jagorori ko kuma shine ma jagoran siyasa a yankin karamar hukumar birni a
Kasancewarsa wakili ba. To amma ka san shugabancin jam'iyya ya fito ya kalubalance shi.
To Honorable Rabi'u Sabo Musa ya zo da warwara ne akan ita wannan magana da ya ji shugaban jam'iyyar APC din na wannan karamar hukuma ta birni yana yi akan wannan matsala ta Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
To jama'ar karamar hukumar birni da na shari'a da ma Kano baki ɗaya wanda suke mu'amala da shari'a sun san mai girma jagora ya yi tattaki da shi da masoyansa ya zo cikin Salanta Primary polling unit ɗinsa domin a mai rijista. Su kuma dama abin da suka kulla, tunda mutum ne wanda dama duk da gaskiya take shi yana juya mata baya, amma duk dan shari'a da wanda yake karamar hukumar birni ya san Shaban Ibrahim Sharaɗa ya zo a yi mai rijista. Sun yi abin da suka yi, kuma yanzu suke ta wani shure-shure wanda baya hana mutuwa. To al'ummar sharaɗa suna cike ka, sun ce ko a Google ne za su san wai a ina kake ne, su ba san ka a sharaɗa ba, sannan ba san ina kake zama a sharaɗa ba. Saboda haka wani website za a shiga dan addinin da kake?
Amma sun ce duk abin da ya kamata su yi sun yi dan ya zo ya rajistar nan, hasali ya hau jirgi ya ba ƙasar.
Lokacin da Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya bar ƙasar nan ma lokacin ba fara rijista ba, domin 9 ga wata za a fara rijista. Sannan Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa tun yana ƙasa mai tsarki ya sanar da cewa zai zo da ƙasa mai tsarki, yana soka zai zo ya rijista, inda masoya da magoya baya aka zo aka raka shi. Amma abun mamaki shine ya zo yana magana, maganarsa daban, ta yaransa daban. To jama'a wanne ya su ɗauka?
Honorable Rabiu Sabo Musa kenan, hadimi ga Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wakilin al'ummar karamar hukumar birnin Kano.
Mai Honorable Awalu Lawan Aramfosi yake faɗa na karamar hukumar Nasarawa.
Wato sabon zababben shugaban karamar hukumar kenan, dan uwa. Magana yake a yayin rantsar da mataimakinsa Honorable Ma'azu Hotoro da kansiloli 11 na wannan mazaɓu. Yana ganin dole ne a nemi haɗin kan matasa domin ci gaban yankin.
Ina fata kamar yadda muka gani a nan, kowa ya yi rantsuwa da cewa zai ba wa constitution na tsarin mulki, zai yi biyayya ga hukunce-hukunce da suke cikin wannan constitution namu. Ina fata za mu riko da wannan alkawari da muka ɗauka. Kamar yadda dai ko da yaushe nake ta faɗa ko nake tunatarwa shine a kullum mu kalli al'umma da muke wakilta, mu yi ƙoƙari mu kawo ci gaba a wannan lokaci da muka samu kanmu, mu taimaki al'umma, mu riƙe amana. Muna da matasa da suka biyo mu, ga su nan ba adadi. Dole mu kalli matsalolin matasanmu da iyaye mata, zawarawa da marayu, domin mu yi abubuwa da za su taimaki wannan al'umma ta muke wakilta. Amma su kansu matasa, kamar yadda na faɗa jiya, dole duk wayannan ci gaba ba za mu taɓa samun su ba face sai sun ba mu haɗin kai, ku ba mu dama mu yi aiki yadda za mu kawo ci gaba, mu taimaki matasa, mu taimaki dukkan al'umma da suke wannan ƙaramar hukuma.
Honorable Awal Lawan Aramfosu, shugaban karamar hukumar Nasarawa. Wai wasu wa za a ramfo ne, Salisu?
To wataƙila dan uwa idan ka samu damar tattaunawa da shi honorable ɗin, ka ji waɗanda za a ramfo.
Ai shi ne.
Amma ba daga bakina ba.
To mu je ga Honorable Faruk Salagaru.
Duka dai akan batu na sabbin zubi da aka yi wa ƙananan hukumomi 44 a nan jihar Kano, dan uwa.
Na'am.
Godiya ke ga dukkanin waɗanda suka taka rawa domin tabbatar da Khalid Ishaq Diso
a matsayin shugaban karamar hukumar Gwale.
A karo na biyu.
Na'am.
Godewa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Bayan haka kuma ina so na godewa shugaban jam'iyya dan sarki jikan sarki, sannan kuma na yi godiya ga kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo. Bayan wannan na godewa lokacin matasa da suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka yi min rakiya, suka raka mu gurin wannan taro mai albarka da aka gudanar a sakatariyar mu ta Gwale. Sannan kuma ina so na yi amfani da wannan damar na yi kira ga ɗaukakin matasa su fito kwansu da kwarkwatar su, su yi fita farin dango domin su je su sabunta rajistar su ta jam'iyyar mu ta APC mai albarka. A wannan zai ba su dama gurin samun tagomasai a gwamnatance insha Allah.
Honorable Faruk Salagaru, ɗan siyasa kenan a yankin karamar hukumar Gwale.
To sai dai ka san dan uwa, ita karamar hukumar Gwale maimai akai sabanin karamar hukumar Kumbotso wadda ake ganin shugabanta ya ci zango ɗaya ya ba wani dama kuma.
Ai shine fa wai taliyar ƙarshe ci ne koya.
Tun ma gabanin akai ga babban zaɓe kenan.
Haka yake, Salisu. To akwai shugabancin kwamitin yaɗa labarai na karamar hukumar Kumbotsan a baya irin su Abdullahi Gwaza, ya kasan su ne suke shugabantarsa.
Kwarai da gaske, a wannan lokaci mun je wata ziyara da suka kai wa shi tsohon shugaban karamar hukumar, wato Honorable Kabiru Ado Shekara, wadda suke danganta wannan ziyara da wani salo na
ba rabo da gwani ba.
Wannan kwamiti ya kawo wannan ziyara ce ta musamman saboda musamman abubuwa guda uku. Honorable Kabiru Ado Shekara ya yi aiki ya gama cikin nasara. Muka zo mu taya shi munna kuma mu taya al'ummar karamar hukumar Kumbotso munna. Duk wani masoyi dole ya taya shi munna. Domin duk wanda ya ɗauko mulki tsawon shekara 3 aka ce ya zauna da mutane lafiya, bai bata da masoyansa da aka taho ba, bai canza gari ba, bai canza abokan mu'amala, bai ya tsaya ya riƙe mutanensa, ya riƙe 'yan jam'iyya na ƙasa wanda aka sha.
Wahala, ya riƙe makwabta da yan uwa da abokan arziki da yan jam'iyyar APC. Ya zama dole ka taya wannan bawan Allah munna kuma kai mai fatan alkhairi a gaba.
Ya cika da imani.
Abu na biyu shine ya sauka daga kan wannan kujera a lokacin da ake buƙatar sa.
Wannan gaskiya ne.
Mutanen karamar hukumar Kumbotso suna kuka, suna alhini, suna nuna damuwa da takaicin rabuwa da shi. Ba rabo da gwani ba kafin a samu kamar sa. Gwani ne na nuna kowane irin mutum a duniya.
To da kammalawar Abdullahi Gwazaye, shugaban kwamitin yaɗa labarai na karamar hukumar Kumbotson, ɗan uwa.
Na'am.
Sai shi ma
Kabiru Ado Fanshekara ba?
Tsohon shugaban ƙaramar hukumar ya ce ba zai mance da wannan girmamawa da wannan kwamiti ya masa ba.
Haka.
Don haka a jira lokaci.
Wannan ziyara aba ce wacce har abada ba zan manta da ita ba. Da Allah ya kawo zangon mulki na ƙarshe kuma muka karɓi wannan abu da ya zo da kyakkyawan niyya. Abu ne na lokaci. Idan aka ce ka je ka yi shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, to tabbas wannan shekaru za su ƙare. Kuma Allah ya kawo ƙarshen su kuma an yi an gama lafiya. Kuma ina so na ƙara godiya ga Allah saboda dama da aka samu aka yi ayyuka a ƙaramar hukumar Kumbotso daban-daban. Kuma wannan ya faru ne saboda haɗin kai da al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suka bamu, da kuma mai girma gwamna Dr. Abdullahi Ganduje, da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Murtala Sule Garo, da aka tsaya ka'in da na'in wajen bamu dama mu zo mu waɗannan ayyuka. Sai dai muna kira da sabuwar gwamnati da za ta zo cewa duk abubuwan da muka bari su zo su ɗora.
Honorable Kabiru Ado Shekara, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso mai barin gado.
Sai dai ka san shi kuma sabon shugaban karamar hukumar, dan uwa, yana shan yabo ne ta bakin Musa Dan Zaria, wanda yake ganin al'ummar wannan yanki a yanzu sai dai san barka.
Kuma ka san fa Musa Dan Zaria nan shi ma shine yake shugabantar kwamitin yaɗa labaran karamar hukumar a yanzu.
To shi kwamitin ya tsage gida biyu?
To bari mu ji Musa Dan Zaria dai tukunna.
Honorable Hassan Garban Ƙauye mutum ne wanda dama ya zo karamar hukumar Kumbotso da zil ɗin ya gina ta, ya taimake ta. Kuma kaɗan daga cikin abubuwan da aka fara, an ka duba ofisoshi na mai girma mataimakin shugaban karamar hukuma Honorable Shamsuddin, an gyara shi fes, an zuba abubuwan da ya kamata a zuba, haka sakatare. Wannan shi nuna cewa mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso zai yi mu'amala da yan uwa abokan aiki, kuma za a gina karamar hukumar Kumbotso duba da yanayin yadda take da ɗimbin tarihi, kuma Allah ya azurta mu da shi dama a baya yayi mataimakin shugaban karamar hukuma. Wannan sako a madadin kwamitin yaɗa labarai jam'iyyar APC da karamar hukumar Kumbotso wanda ni nake jagoranta da yawon muka zo mai mutane bangajiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri.
Matsala irin wannan da ake koka da ita shine kamata a ce watakila zuwa yanzu za ku zo ku ce ga abin da kuka ba shugaban karamar hukuma a rubuce na alkawuran da ya kamata ya cika muku daga zarar ya shiga ofis. Me yasa baka mai da hankali akan wannan ba?
To da farko in dan Zaria mutum ne wanda kai kanka shaida ne, ka san cewa bana cikin mutane masu tumasanci. Inda ina da wani nufaka ko bana tunanin Honorable Hassan Garban zai dora akan inda ya tsaya, bana ciki. Mutum ne jajirtacce, burin mu a taimaki gwamnati, kuma Hassan Garban Kauye ya zo karamar hukuma ne da zil domin ya taimaki mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma inda aka kawo aka je aka dawo, jajirtacce ne Honorable Hassan Garba, matashi ne mai jini a jika, kuma a tarihin siyasarsa ba shi da lam'a. Saboda haka ba mutum ba ne wanda zaka mai tumasanci. In ma kai mai tumasanci, Honorable Hassan Garban Kauye koran mutum yake.
To kaji matashi Musa Dan Zaria, shugaban kwamitin yaɗa labarai Tsagin sabon zababben shugaba mai ci kenan za a iya cewa.
na karamar hukumar Kumbotso ba. To Salisu, kafin mu yi sallama akwai wata sanarwa da muka samu daga kwamitin shirya zaɓe na ƙungiyar ɗaliban karamar hukumar Warawa, wadda yake gayyatar dukkanin al'umma zuwa tabbatar da rantsar da sababbin shugabannin ita wannan ƙungiya ta ɗalibai, wato Walsa, wadda za a yi ranar Lahadin nan 21 ga watan Fabrairun shekarar 2021.
Za a gudanar da wannan taro ne a cibiyar addinin Musulunci ta karamar hukumar Warawa, wato Islamic Center Hall.
Da misalin ƙarfe 11 na safe idan Allah ya so.
To haka zalika dan uwa, akwai taya murna da zami ga Sani Ado Muhammad Naliye.
Naliye zai angwance da amaryarsa Saudat Salisu Madakin Ajaura.
A gobe Asabar 20 ga wata idan Allah ya kai mu, da misalin ƙarfe 11 na safe.
Za kuma a ɗaura auren a masallacin Murtala da ke Hausawa gidan zu a nan birnin Kano.
Har ila yau dan uwa, iyalai da kwamitin kaddamar da littafin rayuwa da kuma gudunmuwar siyasa da marigayi Aliyu Sabo Bakin Zuwo, tsohon gwamnan jihar Kano, ya bayar, suna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki
domin zuwa kaddamar da shi wannan littafi da za a yi a ranar Lahadi 21 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki.
Da misalin ƙarfe 11 na safe.
Za kuma a yi taron ne a Sani Abacha Stadium da ke Ƙofar Mata a nan birnin Kano.
To Allah ya bada ikon zuwa, amin.
To Salisu, ka san akwai rashe-rashe da aka yi a cikin wannan mako da muke shirin bankwana da shi.
A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dan uwa muka yi babbar rashi a nan jihar Kano na Dr. Junaidu Salik Muhammad.
Tsohon ɗan majalisa ne a jamhuriya ta biyu ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP, Salisu.
Tuni dai aka riga aka yi jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya yi tanadi.
Haka zalika kuma Salisu, ka san akwai tsohon shugaban hukumar kastam, wato Dikko Inde.
Daɗin daɗawa ɗan uwa, akwai Honorable Sani Fata Sharaɗa, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Birni, ya yi rashin sarkinsa Alhaji Muhammad Cerere, wadda tuni shi ma an riga an yi jana'izarsa a nan Sharaɗa Fegi Muna addu'a Ubangiji Allah ya gafarta masa.
Idan tamu ta zo kuma, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
To amin dan uwa, da wannan sai na bakar da masu sauraro domin yin sallama.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To ma sauraro, a madadin mashirin shirin Nasir Salisu Zango da dukkanin abokan aiki, musamman shi Salisu Baffayo da muka gabatar da shirin tare, sai Khalid Shatima, Adam Suleiman da Abdullahi Lawal Alhatu, Ibrahim Ishaq dan Uwarno nake mana fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.